In ɗan adam ya kwanta bacci, ana ganin wani abu. Shine abin na gaya muku, abin da suka iya ganowa ma saboda rashin background na ƙur'ani, saboda ba su da khalfiya alƙur'aniyya. Sai aka ce an gano ɗan adam ya kwanta bacci, wani abu na fita jikin shi, in kuma ya farka bacci, wannan abin yana dawowa ya shiga. To amma meye abin? Sai aka ce ita kanta na'urar ta kasa ganin abin, don haka ta kasa identifying nashi. Ana dai ganin wucewar shi a shadow. To amma menene shi, yaya ike? To sai suka ce tunda don a science ana sa suna na ƙarya, ana sa wa abu suna kafin a gama bincike. Haka a cikin investigation, za a tsinci gawa, 'yan sanda suka tsinci gawa, sai su sanya wa gawa Ɗan Liti, sai a ce wannan suna investigative name ne, sunan bincike ne kafin a gama bincike. Don haka duk sanda aka ce gawar Ɗan Liti, gawar Ɗan Liti, to wannan ake referring to. To ran da aka gano ita mai gawar da haƙiƙa ne, sai a cire wannan sunan. To haka a cikin kimiyya da fasaha ma, sai an iya fahimtar me alakar wani abu, sannan sai a ce a sa mai suna kaza. Na haka suka ce sun kasa gane ko me. Na haka kawai sai suka ce mishi an unidentified object, wani abu ne wanda an kasa gane shi. Da suna da khalfiya qur'aniyya, da shi kenan sai su ce to wannan abin rai ne, domin mai nassoshi na Alqur'ani sun taimake mu mun gano dan adam in ya kwanta bacci, rai yana shiga yana fita, in ya farka rai yana ainihin dawowa jikin shi. Allahu khaliqu kulli shay'in, ko Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. A lokacin bacci Allah yake ɗaukar rayuka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, lokacin mutuwa Allah ke ɗaukar rayuka. Wallati lam tamut fi manamiha, haka ran da bai mutu ba Allah yana ɗaukan shi a cikin baccin shi. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya hukunta mishi mutuwa a bacci, dama Allah ya ɗauki ran sai ya riƙe shi. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ran kuma wanda Allah bai nufi mai wannan jikin da ajali a yanzu ba, sai a sako mishi ran shi ma zuwa ga wani lokaci wanda yake abin ambato ne, sananne ne a wurin Allah. Wannan ayar yanzu idan ka haɗa ta da wayas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, suna tambaya ka game da rai, ka ce musu al'amarin rai a hannun Allah ne, ma'ana ba wanda ya sani, ilimin da aka baku ɗan kaɗan ne. To in ka haɗa waɗannan ayoyin yanzu za su baka kyakkyawan ilimin cewa lallai akwai rai, amma ba wanda ya san hakikanin bayani game da rai. In ka haɗa waɗannan ilmomin za su gano cewa lallai rai Allah ne kaɗai ya kaɗaitu da sanin shi. To amma a bacci yana fita, a farkawa yana dawowa. To kun ga daga nan ne za ku gane akwai muhimmancin musulmi su kafa makarantu. In na ce musulmi, na nufin Ahlus Sunna. In na ce Ahlus Sunna, na nufin salafiyun, waɗanda zai zama a gane ashe science na ƙasashen ilimi ne idan babu ƙur'ani ko hadisi. A gane cewa kuma iliminka a ƙur'ani zai naƙasa idan baka bincike scientifically, domin ƙur'ani yana cike da sciences. To dole ne yadda kake binciken al'ahkamul fiqhiyya a cikin ƙur'ani ko sai kuma ka zo kana binciken abubuwa da suka shafi kimiyya da fasahan ƙur'ani. In ba haka ba za ka fahimci Alƙur'ani.
Allahu akbar! Yan uwa, kada ku manta ku sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin samun sababbin videos da zaran mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.